Kafin haka akwai neman ƙarin bayani dangane da abubuwa guda uku. Kowanne ya ce ƙarin bayani, ƙarin bayani. Na farko, ƙarin bayani game da salati. Wani ƙarin bayani game da salati? Jiya mun yi bayani dangane da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya koyar cewa shine salatul Ibrahimiyya. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, sahabbai sun tambaye Annabi: "Kaifa nusalli alaik?" Yace: "Qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid." A wata riwaya akan samu ƙarin fil alamin, a wata riwaya babu. Wannan shine salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da aka ce kai wa Annabi salati, idan kai wannan to ka biya. Irin wannan salatin zaka yi bayan an kammala kiran sallah. Manzo Allah ce idan kun ji mai kiran sallah ku faɗi irin abin da mai kiran sallah ke faɗa. Sai wurin kalmomi guda biyu, hayya ala salah da hayya ala falah, anan abin da za ku ce la haula wala quwwata illa billah. Wato ba za ku maimaita kalmar hayya ala salah ko hayya ala falah ba, sai dai ku faɗi la haula wala quwwata illa billah. Sannan idan ya kammala kiran sallah din, kammalawa ke da wuya, ya faɗi kalmar ƙarshe, kai ma ka faɗa tare da shi, ka faɗa bayan faɗarsa, to sai kai wa Annabi salati, to salatul Ibrahimiyya zakai. Sannan bayan ka gama salati din, sannan sai ka yi Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. A daidai nan zaka tsaya, shi riwaya ta tabbatar. Kalmar warzuquna shafa'atahu innaka la tukhliful mi'ad hadisi ne da'ifi. Da haka mutum zai tsaya a daidai wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adta, anan hadisi ya tabbata. To daga nan sai ka faɗi raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama rasulan wa nabiyya. Daga nan gurin abu na gaba da zaka yi shine addu'a, domin manzon Allah ya nuna addu'ar da aka yi ta tsakanin kiran sallah da iqama karbabbiya ce. Shine Ibn al-Qayyim yake cewa al'amura guda biyar ne suke da alaka da kiran sallah, haka ake son a yi su a jere. Farko, maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa. Dan manzo Allah ce za sami'tumul mu'azzin faqulu misla ma yaqulu. Na biyu, kammalawa ke da wuya sai salati ga Annabi, salatul Ibrahimiyya. Na uku, fadar Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila. Na hudu, fadar raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya. Na biyar shine sai kai wa kanka addu'a ta gari, dan lokaci ne na yin addu'a karbabbiya. Mace ko namiji kowa zai yi addu'a kansa addu'a ta gari. To wannan sune sunnoni da suke rataye da wuyan mutumin da ya ji ana kiran sallah. Sunnoni da haka ake son a yi su a jere. Amma da yawa daga mutane zaka ji ba sa yin salati, da an kammala kiran sallah sai ka ji Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Wani lokacin har shi kanshi ladanin yana yi a cikin abin nan, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'ima, kuma yin hakan bid'a ne. In zai yi, zai yi shi kadai. Kiran sallah kawai aka ce jiyar da mu, amma dan zai Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma kuma ba sai ya shellanta mana ba. In ya shellanta mana yayi bid'a. Bugu da kari kuma sai yayi salati kafin yayi wannan. Ina jin kila an samu karin bayani kenan in dai game da salati ne. Sai kuma kila abin da yake da matukar muhimmanci shine, idan ka je majalisi da ake karanta hadisan manzon Allah, dandanan za a ce qala rasulullahi, kaga za ku ce sallallahu alaihi wasallam. Wato ba sai kun ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, a'a, munna Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala, a sake cewa qala rasulullahi, ka sake cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali, zai wahala, ba za ka iya ba. To shi yasa abin da yake sunnar sahabban manzon Allah da suka rayu tare da shi, wanda ita za a gani a rubuce cikin littattafan hadisi, a lokacin sai su takaita hadisi, su takaita salatin, saboda ya maimaito a wuri guda an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa. Cikin kowane ambato sai ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka shigar da salati gare shi, ka shigar da salati ga ahalinsa. Amma lokacin da zaka yi salati na bayan kammala kiran sallah, ko zaka yi salati a cikin karatun tahiya, lallai ne salatul Ibrahimiyya zaka yi, ba zaka yi wani salati ba sai. Karin bayani game da auren dole. Bai halatta ba yin auren dole. Ina jin mun karanta wannan a baya cikin karatu. Wato uba yana da yanci ne na ya shawarci yarsa, ya yi ƙoƙarin ya taimaka mata da shawara wajen zaɓi namiji na gari, amma ba ya da ikon ya tursa baiwar Allah da mahaifinta ya ɗaura mata aure da wanda ba ta so. Sai ta je ta kai ƙara wajen manzon Allah, sai manzon Allah ya ba ta zaɓi, ko ta zauna ko ta nemi a sake ta.
Sai ta ce zan yi haƙuri in zauna, amma na tambaye ka ne dan ka ba da wannan ansar iyaye su ji daga bakinka cewa ba su isa ba, musulunci bai ba su damar tursasa 'ya'yansu su auri wanda ba sa so ba. Ina fata an fahimta. Domin da a ce akwai tilas a cikin auren, da ba za ka nemi izininta ba. To wannan ko budurwa kenan, ballantana bazawara. Dan manzo Allah ce as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha wal bikru tusta'zan wa iznuha sumatuha. Yace bazawara ita kan ai tafi kowa damar ta zaɓuwa nake so sama da alwalinta. Yace ita kanta budurwa kuma tusta'zan, sai an nemi izininta. Kina so, kin yadda a daura da shi? In ta ce eh, a daura. In ta ce a'a, ba za a daura ba. Tusta'zan, dole a nemi izininta, haka manzo Allah ya faɗa. Ma'ana inda ba ta da wannan damar za a ce a nemi izininta? Sai kuma ya ce wa iznuha sumatuha, izininta shine idan an ce kina so sai ta yi shiru. To wannan manzo Allah na bayani akan ƴan matan zamanin sa wanda ba sa fitowa fili su ce suna so, shiru suke yi. Sai kina son shi sai ta yi shiru. To shikenan, tana son shi kenan, dan da ba ta so za ta yi bayani. A yanzu kuma ai kafin ma ka tambaye ta, ita ta yi bayani da kanta. Ta ce in ba shi ba sai rijiya. Don haka dai ya kamata iyaye su san wannan. Kuma na kawo mana hadisin Mugis da Barira. Barira wata baiwa ce ta Ummu na Aisha da take da miji Mugis, daga baya aure ya mutu. Mugis ya jarrabu da san Barira. Don haka manzon Allah ya tausaya masa, har yake faɗawa Abdullahi dan Abbas, baka mamakin, baka tausayin yadda Mugis ke tsananin san Barira, ita ko Barira tana tsananin kinsa. Abdullahi dan Abbas sai gaskiya dukan muna mamakin haka. Sai manzon Allah ya tafi gidansu da kanta, da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Yayi sallama da Barira, Barira ta fito. Yace abin da ya kawo ni shine, me zai hana ki yadda ki koma ku sake yin aure tsakaninki da Mugis? Sai ta ce da manzon Allah, umarni kake bayarwa ko shawara kake bani? Sai manzon Allah ce a shawara nake baki. Ta ce to ba na san shi. Ma'ana da umarni ne manzon Allah ya bayar, ba ya sa saba umarnin manzon Allah ba, ya zama wajibul ittiba. To amma sai manzon Allah ce a shawara nake baki. To kaku annabi ai ya fi babanta yanci akan ta. Annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Haƙƙin annabi akan mu ya fi haƙƙin iyayen mu akan mu. An fahimta ko? Dan ko iyaye sun ki za mu bi annabi, amma idan annabi ya ki ba za mu bi iyaye ba. Kaga haƙƙin sa ya fi girma kenan sallallahu alaihi wasallam. Tare da haka bai tursasa ta ba, yana da dama ya tursasa ta inda abin akwai shi a cikin musulunci. To amma ba a tursasa iyaye, dan haka dan Allah iya ba a tursasa yaya kai, dan haka iyaye dan Allah su ji tsoron Allah, su lallashi ƴaƴansu, su ba su shawara ta gari, su ba su zaɓi, su kawo dalilan da yasa suke son ta auruwa ne, dalilai na shari'a da dalilai na hankali, tunda ka san jiya, ka san yau, ka san yadda zaka gamsar da ita. Wata kuma kila ba za ta yi da ka sai ka bi ta kan kawayenta, ka kirawo kawayenta, ita ka bata sani ba. Yanzu ku ba za ku ba wancan shawara kawar ku ba, ga miji wanda yake kaza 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 kaza. In ka kera musu magana sai kawayenta su faɗa mata ta kiyarda, amma kai ka faɗa su kiyarda, su kawayenta kai ta faɗa su yarda, kai ka faɗa ta kiyarda. Saboda gani take kai mahangarka daban, tabaranka daban, irin na mutan da ne, baka san wanda namiji ake yayi ba yanzu. Amma su ƴan matan yau su suka san haɗaɗɗe wanda ya dace a aura, kai ko baka san yau, kai baka jin yaran su. To idan ka sayar musu da idea din, kai musu dabara, shikenan sai su tallata masa. Ba haka suke ta ba wai haɗaɗɗe. Ƙarin bayani game da bayanin da kai na test a jiya kafin a jiya cewa ma'aurata su yi test kafin su yi aure. Ba ni da wani ƙarin bayani sama da abin da na faɗa jiya. Har yanzu ƙarin gamsuwa nake samu cewa ya halatta ma'aurata idan suka ce sai sun yi gwaji kafin su yi aure, saboda yaɗuwar cutuka da dama waɗanda kuma ake ɗaukar su ta hanyar jima'i da kuma waɗansu hanyoyin daban ba ta jima'i din ba. Don haka dan suka ce za su yi wannan shine ya fi dacewa. Idan ko suka ce za su je su yi kayan su ba sai sun yi ba, wannan mun ce tun jiya ya halatta su yi. Ba a tursasa musu ba, mu ce wajibi ne sai ma'aurata sun yi gwaji ba. Amma idan miji ya ce ni ba zan aure ki ba har sai mun je kin yi test, yana da wannan damar. Idan kika ki shikenan sai je auro ta wadda za ta yadda. Idan kika ce ni ba zan aure ka ba har sai ka je ka yi gwaji ko mun je tare, idan kana son ta sai ka je a yi. Idan kuma ka ce a kai baka yadda ba, shikenan sai ka ƙyale ta, ita ta auro na kai maka auro. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. Ina fata an fahimta. Wato yaduwar wato ainihin A ƙwayoyin cuta na HIV a jikin mutane ya wuce duk yadda kuke tsammani. Ku je asibiti ku bincika da kanku tsakaninku da Allah. Ku je ku bincika ku gani. Ya sau nawa zaka ga cewa ga miji amma ta je an yi mata gwaji a asibiti ba ta riga ta kamu da ita ba. Me nake ganin yanzu ta iya ci gaba da zama da shi ko kuma ba za ta ci gaba da zama da shi ba? To a nan gurin idan za ka yi fatawa, akwai fatawa akwai shawara. Yanzu wannan abin nata ba fatawa ba ce, shawara ce. To idan baka bi a hankali ba, kila idan wani da sai ce ai ba ke ba shi. To miji da mata tsakaninsu sai Allah. Lokacin da zai je mata daɗin baki ya rungume ta sai masa ai malam wane ya ce ka sake ni, kai baka san lokacin ba. Wallahi tallahi ya yi mata daɗin baki, sai wata rana ya ce ka gani fa malaman nan ba na gaskiya ba ne, shi ne ya ce ka sake ni. Shikenan sai mutum ya riƙa adawa da kai. Duk yadda ta yi in sai ya saki ta, ni dai ban faɗa ba, amma na yi mata amfani da yaren da ta iya ganewa, tunda mai hankali ce mai wayo ce, amma in fito ƙararra ban fito fili na faɗa mata ba. To ita kuma sai ta nuna bata fahimta ba, ni ma kuma sai na ƙyale ta akan haka. A lokacin bata kamu da cutar ba, wallahi bayan shekara ɗaya da faɗin wannan maganar sai ta dawo gidana, wallahi na kasa shaida ta. Idan ka kasa ta yadda take kashi uku, yanzu kashi biyu ya zagonye, saura kashi ɗaya. Ta kamu da cutar, cutar ta shige ta, ko mijin kuma ya sake ta. Shi kuma har yanzu cutar bata bayyana a jikin shi ba, saboda yana da ƙarfin da zai je ya so magunguna a waje masu tsada waɗanda za su hana bayyanar abin kafin nan gaba ta ci ta cinye. To kaga irin wannan suna nan da yawa. Da na wani dan uwa ke bani labarin wani driver ya hatsari an kai shi asibiti, da aka zo bincika jini irin yan uwansa sun zo da abokanan sana'arsa, aka ce aka ga wani mutum mai kyan jiki da sauransu, aka ce a ɗauki jinin shi, ko da aka ɗauka ana bincika sai gashi da wannan ƙwayar a ciki. Sai aka ce ai ba za a sami sai saboda mai gani kaza kaza, aka ce ai jinin ka ne yayi ƙarfi da yawa. Likitoci suka yi mishi wayo, wai jinin sa yayi ƙarfi da yawa, kare cutar da mara lafiyan kenan. Wannan ƙarfin jini ka Allah raba mu da shi irin wannan kan. Da haka ya kamata ku kiyaye. Ko shakka babu ni ina nan akan bakana, wannan ita ce fahimta ta. Yanzu tsakaninku da Allah, idan ka zo za ka yi aure sai na kawo maka kuturwa ba ta da yatsu gaba ɗaya ko na hannu ko na kafa, za ka aure ta? Ka yi tawakkali mana ka aure ta. Da kuma amma ka da ka aure ta, kuma sai ka aure ta ka ce za ka yi shahada, ka ce ka dogara ga Allah. Na faɗa muku wannan ba tawakkali ba ne, ganganci sunan shi, ganganci ne. Allah rufa mana asiri.